Fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu. Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai farin jini, shiri mai albarka, wato shirin Fatawa daga Darul Hadis. Shirin Fatawa daga Darul Hadis shiri ne da yake amsa tambayoyin masu tambaya daga malamai mabambanta. Idan masu kallonmu ba su manta ba, suna kallonmu ne daga tashan Albani TV, Kainuwa da Shan Allah. Kuma kar ku mance, za ku iya aiko mana saƙonnin tambayoyinku ko neman ƙarin bayani ta wannan namba da yake wucewa a kan talabijin ɗinku, wato 08038499354. Zan sake maimaitawa: 08038499354, ko kuma a ce 08038499354, 08038499354. Wannan lamban za a iya aiko da saƙo ne kawai, ko dai ta text message ko kuma ta WhatsApp. Za a iya aiko mana saƙon tambaya ko neman ƙarin bayani akan wani abu na addini da ya shige maka duhu, insha Allah, daga ko ina kuke a faɗin ƙasar nan Najeriya. To masu kallon mu da sauraron mu, a yau da izinin Allah filin tambayoyin namu, ko in ce filin fatawan namu, ya amshi baƙuncin marigayi, ya amshi baƙuncin Sheikh Albani Zaria, Allah shi gafarta mashi. Mai tambaya na farko yake yana cewa, menene hukuncin layya da kuma asalinsa a musulunci? Wannan ita ce tambayar mai tambaya, Allah gafarta malam.
Layya sunna ce da ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sunnanta. Amma idan na ce sunna a nan, ba ina nufin sunna nafila kanwa farilla ba, ina nufin shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sunnanta mana. Amma ta samo asali ne daga baban shi Ibrahim Khalilur Rahman sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ƙarƙashin wannan, layya ga duk wanda yake da halin yayi ta, jama'a, wajibi ce. Ya kamata ku fahimci wannan. Duk wanda yake da halin yayi layya, to wajibi ne yayi layya, ba mustahabbi ba ce. Wato ba abu ce na ina da halin in yi amma ba lallai ba ne, don haka ni na yi shawarar bana ba zan yi ba. A'a, in dai kana da hali, to wajibi ne ainihin ka yi layya. Jama'a, an fahimci wannan?
To masha Allahu, da fatan mai tambaya ya gamsu da amsan da malam ya bashi. Sai mai tambaya na gaba yake cewa, ga wani irin nau'i da kuma launin dabba ya kamata a yi layya da su? Wannan ita ce mai tambaya yake tambaya a kai, Allah gafarta malam.
Layya ana yin ta da dabba ne mafi zaƙi, zaƙin nama, haka malamai suka ambata. Don haka suka ce aka fi son a yi ta da rago. Hadaya kuma a wurin aikin hajji, ita kuma ana son dabba ce mai yawan nama, don haka aka fi so a yi ta da raƙumi sannan saniya. Babu laifi in an yi layya da ainihin akuya ko bunsuru, babu laifi in an yi layya da raƙumi ko sa, amma yin ta da rago ya fi. Kenan in kun fahimci haka, na ware ₦300,000 zan yi layya, madadin in sai saniya ƙatuwa ta 300,000 in yi layya da ita, to ya fi dacewa in je in sai raguna guda shida 'yan 50,000 50,000.
In yi ainihin layyar da su. Jama'a, an fahimci wannan?
To masha Allahu, Allah ya saka da alkhairi. To sai tambaya na gaba, mai tambaya na gaba yake cewa ko ya halatta mai gida da iyalan shi su haɗa kuɗi domin su sai dabba guda ɗaya su layya da shi? Wannan ita ce tambayar mai tambaya, Allah gafarta malam.
Dabba ɗaya cikin layya kamar rago na isar mutan gida, mai gida da iyalin shi. Amma ba za a haɗa kuɗi a sai rago ɗaya a yi layya ba. So da dama matar shi ma'aikaciyar gwamnati ce, shi ma'aikacin gwamnati, sai su ce bari su haɗa kuɗi su yi layya da nufin kowa ya yi layya. A'a, bai halatta ba. Amma za su iya haɗa kuɗi su sai raƙumi ɗaya ko su sai ainihin saniya guda ɗaya, su huɗu, su biyar, su shida, su bakwai, amma kar su wuce su bakwai. Jama'a, an fahimci wannan?
To masha Allahu, da fatan mai tambaya ya gamsu da amsan da malam ya bashi. Sai tambaya na gaba yake cewa shin ko za a iya layya da macen dabba? Wannan ita ce tambaya mai tambaya, ko kuma dole sai da rago, ma'ana ko dole sai da namijin dabba? Da fatan mai tambaya zai samu amsan da ya dace. Allah gafarta malam.
Ana iya yin layya da namijin dabba, ana iya yi da macen dabba. Amma duk wadda take da nakasa a jikinta, to ba a iya yi matuƙan nakasar ta bayyana, kamar ɗangashi, kamar ƙafa ɗaya, kamar datsatsen bindi, datsatsen kunne, makanta, ko dundumin da ya sa ragon in an sake shi ba zai iya tafiya ba saboda idon nashi baya gani sosai. An fi so a yi layya da rago ko kuma dabba wadda take da sirkin baƙi a jikinta, wato ba fari ƙar ba, ba kuma baƙi sitik ba, ba kuma jazawur ba. Ana son ya zama yana da sirki baƙi da fari ko fari da ainihin launin ruwan ƙasa jaja-jaja. Ina fata an gane.
To masha Allahu, Allah ya saka da alheri. Wannan ita ce amsan tambayar da aka tambaya, da fatan mai tambaya ya gamsu insha Allahu. A mai tambaya na gaba yana cewa shin ko za a iya yin layya da dabban da take da wani naƙasa?
Lafiyayyar dabba ake so, ba a son dabbar da take ba ta da maiƙo, ba a son dabbar da take mara lafiya, ba a son dabbar da take da wata nakasa kamar yadda muka bayyana. Jama'a, an fahimci wannan?
To masha Allahu, Allah ya gafarta malam. Wannan ita ce amsar tambayar mai tambaya, da fatan ya gamsu. Sai tambaya na gaba, mai tambaya take cewa Allah gafarta malam, ko mutum zai iya badawa a yanka mashi abin layyarsa ko dole sai da kanshi zai yanka, musamman mu mata? Wannan ita ce tambayan ta, Allah gafarta malam.
So ake mutum ya yanka da kanshi. Allahumma sai in ba zai iya ba sai ya samu wani sai ya yanka mishi. Idan wannan dabba za ka yi kai da iyalanka ne, to yanzu hukuncin layya ya hau kanka kai da iyalanka. Ina fata an gane.
To masha Allahu, Allah ya saka da alheri. Wannan ita ce amsar tambayar wannan baiwar Allah, da fatan ta gamsu insha Allah. Tambaya na gaba yake cewa wasu abubuwa ne ya kamata mai yin layya ya kiyaye kafin yin layyarsa? Wannan ita ce tambayar mai tambaya, Allah gafarta malam.
Wannan watan da aka shigo na watan Zulhijja, to ba za ka yi aski ba, ba za ka yi yankan ƙumba ba. Haka matarka ma za ta haƙura da kitso da yankan ƙumba da duk abin da zai zubar da gashi a jika. Haka duk 'ya'yan gidan matuƙar wannan layya za ta shafe su gaba ɗaya, har sai an yanka wannan dabba ta layya. Jama'a, an fahimci wannan?
To masha Allahu, Allah ya saka da alheri. Wannan ita ce amsar tambayan ka, da fatan ka gamsu. Mai tambaya na gaba yake cewa wasu ranaku ne da kuma wani lokaci ne ya fi cancanta a yanka dabban layya? Wannan ita ce tambayar mai tambaya, Allah gafarta malam. Ma'ana yana tambaya ranakun da ya kamata daga yau, gobe, jibi, ma'ana kwana nawa ne kuma a daidai wani lokaci ne ya kamata a yanka wanda ya shafi layya. Da fatan malam ya fahimci tambaya.
Ranar yanka wannan dabba ta layya kuma shine ranar sallah babba. Ba a yankawa sai ainihin an sako idi.
To idan aka ce saukar idi shine ana nufin idin da kai ya shafe ka. Kamar yanzu a Zaria nan, wasu masallatai suna sallar idi ƙarfe 8, a daidai lokacin da wasu suke yi ƙarfe 9, a daidai lokacin da wasu suke yi 9:30. Idan har idin da kai ka je ya zama limamin ya sauka daga idin, ya kuma yanka hadayar shi ko layyar shi, in ba shi da hali sai ya miƙe sanar da jama'a cewa Allah bai hore mishi ba, don haka jama'a sai su je su yanka. To babu laifi kan ka dawo gida sai ka zo ka yanka. Ina fata an gane.
To masha Allahu, wannan ita ce amsar ka, da fatan ka gamsu. Sai tambaya na gaba, mai tambaya na gaba yake cewa, algafarta malam, ina ingancin hadisin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan fara ci daga hanta ko ƙodar dabban da ya layya da shi? To ina neman ƙarin bayani. Wannan ita ce tambaya, algafarta malam.
Hadisi ya zo cikin Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama in ya dawo ana fara soya mishi hantar yana ci. Sai dai wannan hadisi da'ifi ne. Wasu sun yi ta tambaya akan yaya matsayin wannan hadisi, yana da raunin isnadi. Saboda haka abin da ya sauƙaƙa na daga jikin layyar sai ka ci, ba lallai sai hanta ko ƙoda ko kuma wani abu muƙayyad ba. Jama'a an fahimci wannan?
To masha Allahu, amin malam. Da fatan mai tambaya ya gamsu akan ingancin wannan hadisi da kuma ƙarin bayani game da hadisin insha Allahu. Mai tambaya na gaba yake cewa, ko za a iya siyar da naman layya ko kuma a ajiye shi zuwa sabuwar shekara domin yin bikin takutaha? Wannan ita ce tambayar mai tambaya, algafarta malam.
Ba a siyar da layya, amma ana ainihin wato iya ba da sadaka, ana iya bayar da kyauta. Sannan ba a aje naman layya a ce za a yi mishi ajiyar da sai lokacin ainihin takutaha. Ma'ana kamar yadda al'ada ce a ƙasar Hausa, sai a aje wani ɓangare, musamman bindin ragon layya. Bindin ragon layya sai a aje shi sai lokacin watan ainihin Almuharram, wato watan cika ciki, sai a zo sai a abinci da shi, sai a ce yana da wata falala. Ba a yin wannan. Waɗannan kaɗan kenan cikin hukunce-hukuncen da suka shafi ainihin layya. Amma ba haka ba, za ka iya soya naman layyarka, ka mishi suya mai kyau, ka aje shi a cikin man shi cikin kakidi, kana ɗibowa lokaci-lokaci, kana ƙara ɗumamawa kana ci, sai ka ci shi har bayan wata ɗaya ko fiye da haka. Wannan ya halatta. Amma in a ce a aje shi har sai ya kai watan shara ko watan takuta ko watan Almuharram, wannan ba daidai ba ne. Ina fata an gane.
To amin malam, Allah ya saka da alheri, da fatan mai tambaya ya gamsu. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu ja linzamin shirin ganin lokacin da aka ɗiban mu shirin ya kawo jiki. A madadin shi malam da ya amsa mana tambayoyi, sai ni da na gabatar, Hussaini Isa Jushi, nake maku sallama irin na addinin Musulunci, sai Allah ya kai mu mako na gaba a daidai irin wannan lokaci. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu. Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu. Tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa, an bayyana har duka al'amuran al'umu. Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.